To, lokacin da aka haifi Buba Yero, mutanen Shelleng sai suka ga kamar, ka san zamanin da akwai irin abubuwa da ake yi na bincike-bincike da sauransu. Sai aka ga yaron nan da aka haifa fa yana da arziki, yana da mulki, yana da ɗaukaka, yana da muhibba a jikinsa. To sai suka yi ce ta yiwu tun da ya auri 'yar, sun yi aure da 'yar sarki, mai yiwuwa shi mahaifin Buba Yero ɗin ya dawo ya kasance shi ne sarki.
Za ku kalli tattaunawa ta musamman daga tashar El Shalami TV.
Masu kallonmu da sauraronmu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, ci gaba da tattaunawa kenan ta cikin shiri na musamman, wato shirin Daga Masarautunmu, wanda wannan tasha mai albarka ta saba kawo muku. Wato za mu ci gaba ne ta cikin shirin da muke kawo muku, wato shirin da yake ba da tarihi na masarautar jihar Gombe, wato tun daga kan lokacin wato Modibbo Buba Yero da kuma shi kansa tarihin asalin ya aka yi aka samo sunan jihar Gombe, wanda muke kasancewa da Dr. Ardo Chindo Abubakar, wato shi ne wanda za mu kasance da shi ko kuma wanda za mu ci gaba da kasancewa da shi ta cikin wannan shirin. Muna kira ga masu hannu da shuni da kuma 'yan kasuwanmu, ga duk wanda yake buƙatan ɗaukan nauyin wannan shirin, wato ƙofa a buɗe take, zai iya tuntuɓar hukumar wannan gidan talabijin na Elshalami domin a samu ƙarin bayani ta yanda in kuna buƙata, kuma ko 'yan kasuwa ne da kuke so a tallata muku hajojinku ta cikin nan wurin, ko kuma wasu gidauniyoyi ne ko kuma wasu ƙungiyoyi, wannan ƙofa a buɗe take domin ɗaukan nauyin wannan shiri a taƙaice. Kamar yadda a makon da ya gabata muka dakata daga inda wato aka haifi Buba Yero ko kuma aka haɗa auren wato shi mai baban Buba Yero, da ku ji dai daga bakin shi babban baƙon namu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda muka yi bayani a wannan lokaci, shi dai Buba Yero asalinsa tsatsonsa cikin Fulani ne wanda suka zo daga ƙasar Mali. Muka yi wannan magana har muka iso inda kakansa, baban mahaifinsa, Ardo Aliyu, ya zo Shelleng ya zauna har ya nema wa ɗansa Ardo Usmanu auren 'yar Goggon Amna, har aka yi auren, har aka haifi Buba Yero. To, lokacin da aka haifi Buba Yero, mutanen Shelleng sai suka ga kamar, ka san zamanin da akwai irin abubuwa da ake yi na bincike-bincike da sauransu. Sai aka ga yaron nan da aka haifa fa yana da arziki, yana da mulki, yana da ɗaukaka, yana da muhibba a jikinsa. To sai suka yi ce ta yiwu tun da ya auri 'yar, sun yi aure da 'yar sarki, mai yiwuwa shi mahaifin Buba Yero ɗin ya dawo ya kasance shi ne sarki. To sai ya fita kiwo. A wajen kiwo ɗin, su ƙasar Shelleng da ƙasar Adamawa yawanci suna yin farauta da masu ne. To sai suka sanɗe shi da mashi.
Mashi.
Sai suka jefa masa. Mashi ya shiga ta wannan haƙarƙari, ya fita ta wannan haƙarƙari. Suka kashe mahaifin Buba Yero. To shikenan, da aka kashe mahaifin Buba Yero, Buba Yero yana goye shi a lokacin. To shikenan, bayan an kashe shi, aka ɗauko gawansa, aka ciro mashi, kakan Buba Yero shi Gongon Amna, sarkin Shelleng.
Gongon Amna.
Eh, sai ya sa aka kawo masa mashi, sai ya ajiye a wajensa. Shikenan, aka yi jana'izan mahaifin Buba Yero, aka gama. To ana nan, ana nan, Buba Yero har ya girma, har ya yi karatun allo a wajen kakansa, baban babansa, Ardo Aliyu, don daman malami ne kuma makiyayi ne. Ya yi karatun Alƙur'ani, har ya sauke karatun Alƙur'ani a gaban kakansa, baban babansa. To da ya yi karatu a gaban kakansa, baban babansa, ana nan ya fara ɗaukan karatun ilimi a wajen kakan nasa, baban baban nasa. To da ya girma ya fara yin ƙarfi, yakan fita ya yi kiwo shi ma ya dawo, amma da sa idon kakansa, ganin abin da aka yi wa mahaifinsa. To shikenan, Sai rannan ya zo wajen kakan nasa ya nemi izini, ya ce, "Kaka, na ga karatu na ya fara ƙarfi yanzu, amma na ji labari akwai malami a ƙasar Ngazargamu, zan je in yi karatu a wajensa."
A ina ita wannan ƙasar take?
Yanzu a Borno kenan. Ƙasar Borno shine Ngazargamu, nan ne asalin capital na Borno lokacin. Lokaci ana cewa ƙasar Gazargamu. Yanzu in ka je a Yobe akwai Gazargamu Emirate. To a wannan lokacin da ya je, kakan nasa ya ce, "To shikenan, na maka izini ka je." Ya zo wajen kakansa, mahaifin mahaifiyarsa, shi ma ya nemi izini a wajensa akan cewa zai je zai ƙaro karatu. To da zai tafi, sai kakan nasa ya ce, "To tsaya in baka abokin tafiya." Ya ce, "Kaga wannan mashi, ka riƙe shi a hannunka, duk inda za ka rinka tafiya ka rinka tafiya da shi, da shi aka kashe mahaifinka." Buba Yero ya karɓi mashi. To wannan mashi da kake gani yanzu sarkin Gombe yake riƙewa za ka ga kamar sanda ne yake riƙewa zai je masallacin Juma'a.
na yanzu,
Mashi ne, in a ƙasarsa za ka ga idin mashi. To wannan da shi aka kashe baban Buba Yero. Duk wani sarkin Gombe sai an bashi wannan mashi.
Masha Allah.
To shikenan, Buba Yero sai ya tafi ƙasar Gazargamu. Da ya tafi ƙasar Gazargamu, ya je ya samu Goni Husaini. A wajen Goni Husaini a can ya je ya zauna ya yi karatu a wajen Goni Husaini. A gaban Goni Husaini din ya samu abokanai guda biyu na zama wajen karatu. Akwai wanda ake cewa Goni Muktar, akwai wanda ake cewa Goni Duwa. Goni Muktar ɗin nan su ne yanzu masu sarauta a Misau. Goni Duwa kuma su ne masu limanci a Gombe. To wa'annan abokanansa tare da su ya je ya karatu a wajen Goni Husaini. Ya je ya yi karatu a ƙasar Gazargamu, ya gama karatu ya dawo. Da ya dawo ya ci
To kafin ka ɗaura daga nan gurin, masu kallon mu da sauraron mu, ku dakace mu, za mu je mu hutun takaitaccen lokaci mu ɗauki saƙo, da zarar mun dawo wannan shirin zai ɗaura.
Zarenmu muke ja, wanda tsawon zamani ya gagara tsinka shi, domin salon jan zarenmu ba ma zarmiya a tsarin aiki, saboda duk wanda ya san zafin jikin shi, to fa baya fame taban kowa, kuma duk wanda ya yi aure a tsallaken kogi, to fa dole ya yi zawarcin mai kwale-kwale tun a rani, kafin damina ta yi nisan zango. Batu nake na El Shalami TV, katafariyar tasha a fagen tattauna batutuwa irin na siyasa, addini, kai har ma da zamantakewar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. El Shalami TV, kallo a tsanake.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A Arɗo Cindo, mu je mu gaba na gaba.
To shi Buba Yero da ya dawo daga karatu, ya zo ya samu kakansa, ya ce to kakansa, na je lalle na yi karatu a ƙasar Borno. Ya je ya yi karatun fiƙo a wajen, ya yi karatun nahawu a wajen, ya samu ilimi dai mai zurfi a ƙasar Borno. Sai ya ce wa kakan nasa, to yanzu kuma na ji akwai wani malami a ƙasar Gobir, zan je wajensa shi ma in je in ƙaro karatu a wajensa. Shine Usman Dan Fodiyo kenan. Buba Yero ya ji labarinsa a can Gazargamu ɗin, a can Buba Yero ya ji labarin Dan Fodiyo. Modibbo Gobir ake faɗa masa a lokacin shi Shehu Usman Dan Fodiyo ɗin. To shikenan, kakan nasa ya ce masa to ya shirya ya kama hanyarsa na tafiya. Suka yi bankwana da kakansa, ya kama hanya ya tafi. To Buba Yero akan hanyarsa ta zuwa tafiya abin nan Gazargamu, ta zuwa Gobir, Zai nemo inda Modibbo Gobir yake, Dan Fodiyo kenan.
Gobir. Shehu Usman Dan Fodiyo.
Yawwa, akan tafiyansa a nan ya zo ƙasar Fika, sai ya haɗu da barade. Don lokacin barade suna yawo, masu kamun bayi da sauransu. Yawwa, to shikenan sai suka ja shi, sai suka tafi da shi, sai suka je da shi wajen sarkin Fika.
A matsayin bawa kenan.
Suka kama shi. Da suka je wajen sarkin Fika, sarkin Fika da daddare ya sa an ajiye shi a gidan tinja. Wato abun da ake nufi da tinja a sarautar Bolawa kamar madaki kenan.
Gidan madaki.
Yawwa, tinja kenan da Bolanci. Sai aka kai shi gidan tinja, sai aka ajiye shi. To da daddare sai ya tashi yana karatun Alkur'ani, yana tilawa. Yana tilawa yana sallah, yana tilawa yana sallah. Tinjan nan jin wannan muryar sai ya fito da daddare, sai ya leƙa, Sai ga wannan ɗin nan fa yana tilawa, kuma yana ruku'u, yana sujada, yana tashi, ya ji ga murya mai daɗi.
Amma su ba su da addini.
Amma a lokacin ba su da addini, tsafi ake a lokacin. To shikenan, da gari ya waye, je ya samu sarkin Fika, ya ce fa, ranka ya daɗe fa, wannan saurayi da aka kama aka kawo gidana ɗin nan fa yana da wani babban al'amari, akwai wata baiwa a gare shi. Amma sarki ya ce masa, ka bari da daddare zan zo in gani. Da dare ya yi, lokacin ya fara tinje, ya je ta da sarki. Sarki ya zo ya ga ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya tashi yana yin tilawa, ya yi ruku'u, ya yi sujada. Da gari ya waye, shi ne sarki ya aika aka ɗauko shi, Tinje ya zo da shi. Sai ya ce, wannan abun da kake yi shine addinin Musulunci ko? Sai ya ce shine addinin Musulunci.
Ya ji labari.
Eh, ya ce to tunda wannan shine addinin Musulunci, zan baka ƴaƴana ka koya musu wannan karatu da kake yi din. To nan ne inda Buba Yero ya fara koyar da karatun allo a Fika. Ya koyar wa ƴaƴan sarkin Fika, shine sarkin Fika. kuma Fika da take Yobe yanzu.
Fika da take Damaturu. Yobe.
To shikenan, nan ne sarkin Fika kuma jin daɗin haka ɗin da ya yi da kuma taimakon Ubangiji, sha'aninka da bayin Allah, sai sarkin Fika ya bashi barade masu ƙarfi mutum 12 akan dawakai da komi, ya ce su raka shi inda zai je, ya je gano Modibbo Gobir ɗin. To shine sai ya tafi don kar a yi harming ɗinsa a hanya. To shine inda tafiyansa ƙasar Gobir kenan. Buba Yero ya tafi ƙasar Gobir. Da ya tafi ƙasar Gobir, a can ne ya je ya samu Shehu Usmanu. To kafin ya je ya samu Shehu Usmanu, ya fara yin zango a Daura. Zangon da ya yi a Daura, ya samu wani malami ana ce masa Modibbo Ishiyaku. To da ya samu Modibbo Ishiyaku, ya zo ya samu Modibbo Ishiyaku, ya ce dai abun da ya fito da ni daga inda muke, na ji labarin wani Modibbo ne, Modibbo a ƙasar Gobir, ko kai ɗin ne? Sai ya ce a'a, ba ni ba ne, ƙasar Gobir yana gaba, mu ma mun ji labarinsa, amma kai ɗin da yake kana da saurin ƙarfi a jikinka, ka je ka duba mana shi. To amma matsalan a nan shine baka da mata. Tunda baka da mata, yanzu zan baka ƴata ka aura, tunda kai dai gashi kai ma malami ne. To shine sai bashi ƴarsa Hawwa'u. Ita ne ta haifi sarkin Gombe Sulai.
Suleimanu.
Eh, Hawwa'u kenan, yar Modibbo Ishiyaku na Daura. To bayan ya ɗaura musu aure, sai ya ce to bari ya wuce. Akan hanyarsa zai wuce din, sai ya biyo Katsina, sai ya samu Modibbo Umarun Dallaje a nan. Sai ya ce abin da ya fito da ni, na zo wajen Modibbo Ishiyaku, na samu ba shi ne Modibbo da Gobir ba, ya bani yarsa. Yanzu ko kai ne Modibbo Gobir? Ya ce a gaba ne Gobir. Amma wannan yarinyar da aka baka ai ta maka kankanta, bari in ƙara maka dawa.
Kuma.
Eh, sai ya ƙara masa da Zulaihatu, ita kuma ita ne ta haifi sarkin Gombe Koiranga. Shikenan, Buba Yero sai tattara matansa da mutanensa, sai ya wuce, sai ya tafi Gobir. Da ya je Gobir, ya je ya samu Modibbo Gobir Usman Dan Fodiyo. Yana zuwa da ya samu Usman Dan Fodiyo, ya yi wa Usman Dan Fodiyo bayaninsa. Usman Dan Fodiyo ya ce masa, jaɓɓama afo jihadi. Wato abun da ake nufi da Fulatanci, jaɓɓama afo jihadi, wato ina maka barka da zuwa ɗan farin jihadi. Wato ya je ya kai shaffa kenan. To ya je, to a nan ne wajen Usman Dan Fodiyo, da ya zo ya ga ya samu wajen da zai karatu, ya samu wajen da zai ɗauki ilimi. To shine sai ya ce to yanzu bari ya je samu Modibbo Ishaku da Modibbo Umarun Dallaje, ya ce musu fa ya samu malamin da ake nema ɗin nan, saboda haka gara sun zo su ɗauki zarafi a wajen.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, tarihi ya koro daɗi, kuma duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, duka duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin, sai mai kowa mai komai ya nuna mana wani mako za ku ji mu ɗauke da ci gaban a wannan tarihi, wato kashi na uku, a inda wannan muka gabatar da wato kashi na biyu. Masu kallon mu da sauraron mu, ni da na shirya wannan shirin na gabatar, Ibrahim Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani makon domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Wannan shiri ya zo muku ne daga tashar El Shalami TV.